Akbar. Yayin duniya, tarihin duniya mai wuce na wata rana kana zamne da ranka za a yi ba da kaya ba, wata ran kuma kana ƙasa ga ƙasa za a yi, sai dai a ba da labarin wani ya wuce. To haka nan na duniya ita ta tanadi abubuwan da dukkan sani waɗanda suka wuce. Kana iya ka zo ka samu labarin da aka gaba gare ka, in dai Allah ya maka fisafa, sai ka ga baka cimma abin ba, amma ka san wanda yake saboda tambaya. Duk wanda ke tambaya ba shi ɓata a cikin rayuwar duniya. Dalila haka ni gangaro ni taho zuwa neman tarihi na sarauta ta garin Keta. Shin da ɗaɗɗar sarauta ta koko daga wani waje ta hito ita wannan sarauta ta garin Keta? Dalila haka ni yo taka tsanin zaburo wajen Alhaji Sidi na Alhaji Haruna na Kugubce Buza. Dalila haka Allah kawo ni wajen shi saboda in ƙara samun takamaiman labarin sarauta ta Keta. Alhaji, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Mai Dala'ilu mai kasuwa Kugubce Buza. Lalle alhamdulillahi da Allah ya sa kai ka san ni har ka san ko ina nake. Ni ko na san ka har na san ko ina kake. Da ka tambaye ni tarihi bisa ga Keta. To Ketan nan da kake ji, sarautar ta wadda ka san sarauta mai girma daga Agadas. Haka nan sarauta Keta take sarauta ce mai girma daga cikin Agadas, saboda sarauta ce ta Azbina, kuma su ko Azbina nan kalar su daban a cikin Keta. Sai an ka ce musu su Lisifan. Lisifan ba can cikin ƙasar Agadas. Su ɗai an rubuce haka cikin abu suna Lisifan. Lokacin nan ƙasar Agadas ta mallaki Abzinawa, ta mallaki Gobir.
Haka.
Sarakuna ne da suke tare suka taho tun daga can Baitul Maqdisi a ƙasar Isra'il.
Haka.
Su waɗannan sarakuna duk da suka taho cikin Baitul Maqdis an ka hito gaba ɗaya. Kamin a suka Makka a ƙetaro ruwa, kowane sarki shi kama yankin da yake. To ƙasa Abzinawa tun wannan lokaci suka taho tun bisa sansanin Sulaimana ɗan Dawuda. Aka sami ire-irensu da mahimmanci, kuma ba su da wata ƙasar da ta fi ƙasar Azbin. Lokacin nan shi sarkin Azbin ana ce mai Muhammad Zangin. Muhammad Zangina, kaji ana ce mai sarkin Keta Zangi ko? To Muhammad Zangina. Lafiya. Shi Muhammad Zanginan ga, shi ya aihi Amattaza Innur. Amattaza Innur, zari'ar Lisifan dukkanta cikin shi ta fita. Su kau, inda suka fita da aka taho, ai kaga inda aka ɗauko wa gishiri sai a ce aje can Balma ko? Ƙasar Azbin ko? To, lokacin nan gishirin nan ba a san wanda aka yi mai ba, ga kyassa na aka zuwa ana zuba shi. Sai wani bawan Allah, wani waliyi na wanda Allah ka so, ana ce mai Kanta. Sai sabka nan inda raman gishiri. Sai suna ta ɗebo gishiri suna zuba bisa ga kyassa. Sai ce musu, kai, wanga abun da kuke yi wahala ce za ku yi ta yi, kuma bai ɗaukuwa shi ke wani wuri. Ku bari in gwada muku wanda ake yi. Sai ya ɗauko ɗan turmi, sai a cika ɗan turmin nan da gishiri. Wadda ka san ana birgi kamar maulo ko? To sai a zube, sai a zage. Kaji inda an ka fara kantu.
Haka nan.
Taho Abzinawan. Sai an ka tambayi su Abzinawan, shin wane ne wanda ya koya muku wanda? Sai suna cewa Kantu, Kante, shi kaji Kantu kenan. Shi ya koyar da wagga dubara.
Haka.
Shi ko shi na wuce ke tun da can Agadas.
Haka.
Bai tsaya ko ina ba sai Birnin Kebbi wacce ne ta ƙasar Najeriya.
Haka.
To da Abzinawa suka taho tare. Da an ka zaka, sarkin Agadas ku wanda an ka naɗa ba shi kwana biyu lokacin nan. Abzinawa wasu wasu. Sai an ka ce to, sai an ba da tambari wanda a shugaban tahi Abzinawa a yo yamma. Sai an ka fara ba da tambarin galama, Shine ya zamanto shugaban Abzinawa.
Haka.
Can. To da nan shi sarkin Keta a Mataza Innur shine an ka fara hiddakawa daga ciki, shi ya towar tashi tawaga.
Haka.
Tun daga can abba ya tsaya ba ko ina sai Keta.
To.
Ya kafa daular Keta.
Haka.
Ƙasar shi ce shina mallakarta.
Haka.
Shi kenan da ya yi sarauta, sai da ya ɗauki lokaci shina sarki da tawaga tai, da Allah Ubangiji ya sa lokaci ya kai, sai Nan ƙasar Keta ba, sai an ka ɗauko kuma sarki a Hwadandam.
Nan ƙasar Keta.
An ka naɗa shi zan sarkin Keta.
A Hwadandam.
A Hwadandam ba. A Hwadandam yana sarkin Keta. Shi kenan sai aka ce to Ketan nan shi ma lokaci ya kai.
Haka.
Sai an ka ce to babu wanda zai mallaki Ketan nan sai sarki Rabo.
To.
Ba lisa yana lisa wannan.
Duk waɗanga tun kan zuwan Turawa na an ka.
Ko ma kahin Turawa su zo akwai sarautar.
Haka shike.
Kahin Turawan su zo akwai sarautar.
Haka.
Ba zuwan Turawa aka ba su ita ba.
Gaskiya na.
Eh, shikenan sai da can gabas sai Abzunawa waɗanda a can cikin ƙasar Abalak sai su zaka su ce Keta ta su ta su ko su ce da an ka ce musu a Keta ƙasar a Matazata.
Haka.
Sa'annan akwai mahatta da rai. Sai an ka ce ma mahatta to wagga ƙasa ta Keta ta mallaka Keta ta a Matazata. Sai aka hidda mai lokacin Bubu Hamma na ma an ka wanga abu shi akwai mu ma da kanmu.
Haka.
Sai an ka yanke to an ka ce yanzu dai wannan jayayya alaba ta ƙasa ta a Matazata, amma kai mahatte da taka zari'a ku sai ku koma can ƙasar Azzai. Kashi dalilin da an kawo sarauta Azzai sai an ka ba da ta ga Attayo, shi ko Attayo ya ba Abazo, yanzu Abazo ya zan ba ma ba a naɗa wani ba. Kaji ko? To da ya kushe an ba ƙasar Keta tana hannun Labo. Da Labo ya yi sarauta, yi tsawon zamani yana sarki.
Haka.
Sai Allah Ubangiji kuma ya ɗauke mai rai.
Haka.
Sai an ka ba Ishaman.
Shama.
Ya zan sarkin Keta ba.
To.
Keta tana ga hannun sarki Ishaman. A kwana a tashi, a kwana a tashi, shi kuma Allah ya yi mai wa'adi.
Haka.
Sai aka ɗauko sarki Abu Zaidi.
Haka.
Ya zan sarkin Keta. Zari a gidan Labo na duka waɗannan.
Haka.
Shi Abu Zaidin ga da shi da Labo su kewa da ƙani.
Haka.
To ana nan da Allah ya yi ma Abu Zaidi cika sai an ka ɗauko a Hammani.
A Hammani.
Sarkin Keta ba. An ka naɗa shi sarkin Keta ya hau bisa ga halifa.
Haka.
A Hammani shina nan a kwana a tashi.
Shi ma lokaci.
Shi ma lokaci ya kai. Sai an ka ɗauko Addu. Sai ya zan sarkin Keta.
Haka.
Addu yana sarkin Keta.
Haka.
Bai yi ƙarkon lokaci ba.
Shi ma.
Eh, muna mai kiɗi muna cewa sarki mai Keta duniya takata.
Haka.
Sabon sarki Addunuhi ya cika.
Gaskiya na.
Shikenan sai da mun kai kwana 10 muna gidan Addu shina sarkin Keta. Ya sallamo mu mun ka taho gida.
Haka.
A kwana a tashi lokaci ya kai. Addu ya zan babu ƙasar Keta kuma an ka ce wane ne zai zo ya zan sarkin Keta.
Haka.
Aka gamu ƙasa gaba ɗaya sai suka ce kai su dai in ba gidan Rabo ba.
Haka.
Babu wanda zai masa sarauta, sai aka ɗauko Mamman Shana yana da turkin shi.
Da kutar na.
Eh, Allah ya ƙaddarar da Mamman Shana. Shi zai gadi sarkin Keta Rabo.
Haka.
Yanzu shi ne sarkin Keta wanda ya gadi gidan Rabo, ya gadi Zangi, ya gadi a Mataza Innur, ya gadi a Fudandam, ya gadi Ishaman. Wa'anga sarakuna duka tun daga Agadas suka taho, sai aka ce musu yaya ku sai an bambanta da zaman ku, sun ka ce a su ai ba su son wani mutum shi zaka shi kawo musu wani bambanci, wannan su dai Agadastawa ne kuma daga ƙasar Agadas suka fita. To sai an kai wani waliyi nan cikin su shina da son Allah.
Haka.
Sai ana ce mai funci a bambanta ko sai ana kira ne to ku tai wajen shi ba Allah nan, sai an ka mai da Ali a suna ne sai ana ce mai Ali Bambam.
To.
To yanzu haka kushe ne shina nan cikin Agadas.
Haka.
Cikin zari'ar sai fita. To kaji Keta yau tana ga hannun Mamman Shana ɗan Rabo.
Haka.
Shi ya ka sarki yanzu na yau.
Da ba mu san abin da Allah za shi gobe ba. Ga inda Keita ta fito.
Haka ne jama'a masu sauraron mu na cikin ƙasa da na ƙasashen waje, to kun ji ɗan tarihi kaɗan daga cikin tarihi na garin sarauta ta Keita. Dalilin haka komi abu in ka san daga inda hito, to shina da kyawu a ce waɗanda annan su sani. Dalilin haka ita Agadez tun lokacin da aka ɗan gunto labarin tarihinta kaɗan na ne aka gunto, saboda shi tarihi na Agadez da ja Alhaji ya ce dogon tarihi ne, ba na yanzu ba ne. Dalilin haka kowa sai shi ɗan ɗebo abin da ya sani daga cikin tarihi na Agadas. Amma tarihi na Agadas daɗaɗɗen tarihi na, sai dai mu ce Ubangiji Allah dai shi ƙara ma mutanen ƙasar mu haɗin kai duk inda suke, da sarakan gargajiya da masu jagoranci. Ubangiji Allah ya sa kowannen su dai ya samu gaba, to shi tahiya da al'umma ta daidai wada kowane ke buƙata. Saboda shi abu duka sai ka roƙi Allah na shi ka baka shiya. To Allah ya tabbatar da alheri a cikin wannan labari da muke waɗawa a cikin sarauta ta ƙasar Keita. Assalamu alaikum.